Tun daga nan sai na ce kai, ban taɓa ganin shi a cikin wannan yanayi. To ina karanta mishi aya jami'al khairati ya maljal wara fasilni bi hablillah yura ya taqaddau. To wannan baitin in dai na yawa Shehu, to za ka ga yana kuka. Sunana na asali Ajiya Aisha ne, amma an fi sanya da Saida Alaika. Kuma Saida Alaikan ma na samo shi ne ta wajen shehun ma. Kuma shi Saida Alaikan nan dama saboda diwani ne. Akwai diwani da na yi ana ce mishi Alaika, laƙabi Alaika Alaika. Da dalilin haka na samu suna Saida Alaika. Ni na haɗu da Shehu ne saboda son manzon Allah. Shi yasa auren mu ya bambanta tsakanina ni da shi. Yanayin abinci da ko da ma ya shiga wani yanayi, idan na karanta masa diwani za ka ga sha Allahu, ko ba zai ci abu ba za ga ya ci, ko ba zai sha abu ba na karanta masa zai sha. Ko kafiyar da yake so, kamar kafiyar da na yi ta Alaika, idan ya ce min alim ma, to nakan karanta mishi ce sai in mishi alim alal baharil muhidi wa tataruka sawaqi ala tujidi zama liman shaka fa'ani habiballah idaha Muhammadan. To nakan karanta mishi wannan. To kuma idan yanayin yadda ya shiga, yadda baya maganan nan, to naka akwai baitin da nake ja masa in ina so. To ina karanta mishi aya jami'al khairati ya maljal wara fasilni bi hablillah yura ya taqaddau. Wannan baiti ne da yake ɗaga mishi hankali, saboda baiti ne na tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya kasance ranar da na shiga ɗakin shi ranar ne yau ya zo ƙarshe. To wannan yana daga cikin abin alfahari a gare ni. Kullum ina ce mishi, Shehu, ni dai kamar addu'a, Allah ya sa kanna maka laifi.
وإني لأرجوها ولو كنت بالله وما أردتم ما لدي.
Maimaita shi.
ونفسي لدول القول قد. وإني لأرجوها ولو كنت بالله وما أردتم ما لدي.
Maimaita mun shi.
ونفسي لدول القول قد. وإني لأرجوها ولو كنت بالله وما أردتم ما لدي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه، صلى الله على محمد وعلى كل رسول أرسله. Ɗan uwa musulmi, wannan shine halin ahlu mahabbati wa shauqi wal wud. Wannan shine hali na masoya manzan Allah. Lokacin da ake bayani akan soyayyar manzan Allah, kai da ba fagenka ba sai ka ja baya kai shuru. Shine Shehu Ibrahim ke cewa: yalumuna ni jalan wa aikantu annama tajarra min ishari ma zuktuhu sabba. Yalumuna ni jahalan, ya ce mutane suna zargina saboda jahilci da wauta da rashin hankali da hauka. Wa aikantu annama tajarra'a min mi'ishari, ya ce na tabbatar duk mutumin da ya kwankwada ɗaya bisa goman goma, ma'ana ka ɗauki kwayan hasi ka raba shi 10, ɗauki guda ɗaya ka sake raba shi 10, shine mi'ishar. Mi'ishar suka ɗandana na cikin soyayyar annabi, na abin da na zuka na cikin soyayyar manzan Allah, inda za su zuka mi'ishar ma zuktuhu sabba, da sai dai mutum ya yi hauka saboda soyayyar. To abin da ba fagenka ba, su bayin Allah masoya annabi Muhammadu sallallahu, yanzu dai ka duba shai da girmansa da tsufansa, yana kuka da hawaye ana yabon manzan Allah. Wannan shine abin da sayyada Alaika take magana. Duk lokacin da shai ya shiga cikin wani hali, to in ya karanta, in ta karanta wa sheyi, to sheyi ko bai ya son cin abinci zai ci, ko bai so magana zai yi magana, ko da yana cikin wani irin hali. Wannan shine halin ahlul mahabbati. Mu mun san da wannan saboda mun rayu da Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai. Zan je Madina a ce tun safe shai bai buɗe ƙofa ba, mutane a tare, ina zuwa za ce to yanzu shai zai buɗe. Na ranga da kasida na dinga yabon manzan Allah, sai gani shai ya buɗe ƙofa ya fito. Zan je samu shai yana cikin wani hali na jalala, na imtihan, in na ranga da kasida sai gani shai ya sauka. Wannan shine hali. Ko kuma wani lokacin kuma idan aka buga kasi sai gani sun shiga kuma wani hali daban. Wannan shine abin da ake magana. Amma masiyata masharranta, to idan ma mutum ya cika da soyayyar manzo Allah, shi ai ake buƙata. Da sun san ma'anan wannan baitin, ai magana ya kare. Shi dama wani ya zo ya ce ya Rasulullahi mata sa'a, sai ya ce ma a attalaha, me ka tana da wa ranar tashin alkiyama? Sai manzon Allah ya ce, a shi wannan mutum ya ce yawa Rasulullahi ba yawan sallah, ba yawan azumi, walakin ni uhibbullah war rasul, sai dai ni ina son Allah da manzansa. Manzon Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da abin da sha sa. Yanzu dalar kun taba gani dan izala an tamima an ambaci manzan Allah ya shiga wani hali ko ya fashe da kuka? To ga yanzu za mu ambaci salafu salih, wanda in suka ji sunan manzan Allah kuka har hawaye karewa yake a idonsu. Sha sa ya kamata mutane su sani a ina muke. Bilal ibn Rabah yana kan dabino a sama. Wani ya zo yake gaya wa ubangijinsa cewa fa wani mutum an ce ya shigo Madina, an ce su abin nan, ya ce wa? Ya ce an ce shi ne annabi kashe, wai sunansa Muhammadu. Bai san lokacin da ya rikito daga sama ya fado kasa jim ba. Yana kwance bai da lafiya, rashin lafiyan ya sananta. Matarsa sai ce wa huzunahu, ya bakin ciki na. Shi kuma Bilal ya ce, Imam sai na Bilal ya ce wa farabahu, ya farin ciki na. Gadan nalka ahibba Muhammadun wasu sahaba. To ga yadda ake soyayyar. Ga Saubanu, in shi bai ga manzon Allah ba na lokaci kaɗan sai ya ɗimauce ya rikice gaba ɗaya ya rame.
Wani lokaci ya zo wajen manzala ce ya ce, ya Saubanu, ma gayyara launin, me ya canja launinka? Na ga gaba ɗaya ka rame, ka burkice. Ya ce sallallahu mali dararun wala waja'un, ba ni da wani cuta ko rashin lafiya, gairu anni, face sai dai ni in ban ganka ba aka samu wani lokaci to ina fita daga hali. Shi in ya zo fadan manzan Allah ba hadisi yake ɗaukawa ba, kawai zai dinga zirawa manzan Allah ido ne ta kallon manzan Allah saboda soyayyar manzan Allah. Ya ce to shine jiya da na tafi gida nake tunani, ya Rasulullahi, yanzu ina da dama a duniya in ganka, in ban ganka yanzu ba an jima zan ganka, in ban ganka yanzu muka yi sallan asuba ka shiga gida, na san zaka fito mu yi azahar, in ka shiga gida na san zaka fito mu yi la'asar, to ina da damammaki da dama da zan ganka ya Rasulullahi. Shi ne nake tunawa, to in muka tafi lahira, ka ji fa har su suna tunanin lahira in suka je ya za su samu su ga manzon Allah. To in muka tafi lahira ya sula, kai kana gidanka na shugaban halitta. Ya ce ni ko na shiga aljanna na san ina cikin aljannan ya ku bayi, ya Rasulallahi zan iya inganka. In ko ban shiga ba, wa illam adhul falam araka abadan, ya ce to har abada ma ya sulai ba zan ganka ba kenan. Ka duba yanzu shi Saubanu ba burinsa aljanna ba ne, a ba kuma damuwansa ya shiga wuta ba ne, shi ganin manzan Allah shi ne damuwansa. Shi ne ma'anan yake cewa in na shiga aljannan ma aljannan ya ku bayi, in ko ban shiga aljanna ba to ba zan ganka abada. Kaga abin da ke in ma yana cikin wuta in zai dinga ganin Annabi Muhammadu shi ba damuwansa ba ne. Shi azabarsa rashin ganin manzan Allah shine azabar da za a yi a yi masa a duniya da lahira. Manzan Allah ya yi shuru, sai can ga Jibrilu da sako. Ka ji yadda ake soyayya, kuma soyayyan ga yadda matsayinsa a wajen Allah. Manzo Allah ya aiko da aya sukutum akan wannan bawan Allah. Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i wa hasunu ulaika rafiqan. Kaga wannan shine ake maganar soyayya. To mu dawo, shin salafus salih idan suka ji sunan manzon Allah yaya suke shiga, wani irin hali suke shiga? Wannan shi ake magana, shine sai da alaika take magana. Ko da bai son abinci in ya rera masa diwani ya ce sai gani ya ci abinci. Wani lokaci ce ya fi son alimma, sai ce alimma alal baharil muhiti wa tadruka sawaqi la tajidi zama'an wala shakka fa'ani habiballahi taha Muhammadan abal Qasim al mahmudi fika wa indaka ya Rasulallahi. Ya ce to duba ka ji a halin da bayin Allah suke shiga. Wannan shine Ayyuba Sakhtiyani, kana iza zukiran nabiyu, ya kasance idan aka ambaci Annabi Muhammadu baka zai yi ta kuka. In aka kaji salafu salih, in aka ambaci Annabi Muhammadu ya ce kuka zai dinga yi, ya dinga kuka kenan. Wa haza Malik, haka imamuna Malik, kana iza zukiran nabiyu ya tagayyaru launuhu, idan aka ambaci Annabi Muhammadu a gaba ɗaya siffansa canzuwa yake yi, gaba ɗaya ya fita daga hayyacinsa, launinsa gaba ɗaya yana canzuwa. Wayan hani sai ya duka, hatta yas'uba zalika ala julasaihi, hatta wanda suke zaune da shi sai sun tausaya masa. Wata rana suka ce, ya Imam Malik, wannan abin da yake ciki yaya haka? Sai ya ba su amsa. Fakila lahu yawman fi zalika. Wata rana suka ce, haba ya Imam Malik, abin da muke gani fa abin nan ya sananta. Ka duba ya halin da kake shiga in aka ambaci manzon Allah. Fakala sai ya ce musu, law ra'aytum ma ra'aitu, da kun ga abin da na gani. Wato shi ma akwai na gaba da shi wanda ya yi saranda Da shi ya ce yanzu ba ku kuna tausaya mun ba? Ya ce wallahi da kun ga abin da na gani da ba ku tausaya mini ba. Law ra'aytum ma ra'aytu lamma ankartum alayya, da ba ku ji tausayina ba, ma tarawna, abin da kuke kallo, halin da nake shiga, da ba ku yi mamaki ba. Wala kad kuntu ara Muhammadu bunu Munkadiri, ya ce hakika na kasance na ga Muhammadu bunu Munkadiri, malaminsa ne, ka gane ko? Wa kana sayyidal qurra'i, shine shugaban makaranta. La nakadu nas'aluhu an hadisin, ba mu isa mu tambaye shi wani hadisi ba, abadan, har abada, illa ba ka sai yayi kuka, hatta narhamuhu, hatta sai mun tausaya masa. Hadisi ba za zo in aka tambaye su, a akramakallahu, yaya hadisi kaza kaza na, to in ya dinga zuka kuka, ya ce hatta narhamuhu, hatta sai mun ji tausayinsa. In ji waye? In ji Imamu Malik, Imamu Darul Hijiri. To kai sinan ne, baka san girman manzon Allah ba, ba ka jin abin da muke jin, ba ka jin abin da iyayenmu. To ka zauna mana iya. To dama kai kana kallon sa mutum ne kamar ka. To akwai abin da zaka ji ba soyayyarka. Yanzu wani sinan ne kwanan nan a nan a Kano, wai har 500,000 wai zai bayar. Ka ji mabasiyaci, sinan ne, la'anan ne. Wai in an kawo masa ayan da ta ce a so manzon Allah ko a mufradi ko a biyu ko a jama'a. To da Allah me yake so ya karanta? To gaya mana kuma inda Allah ya ce a kishi a Qur'ani. Mun ji ba ayan, ma'ana taslimu jadali, ba ayan. To gaya mana ayan da aka ce a kishi. Sha sa su masussuka su suke ba su masussuka ƙofa suke yake rangadansu. Duhu yana dukan duhu. Ka gane ko? Shi yasa dama ka gama iskancinka, sai Allah ya haɗa ka da wani ƙaramin bawansa. In ma kai tantiri ne, da tantiri dan uwanka zai haɗa ka ya gara ka. Shine yanzu abin da yake faruwa. In ba haka ba, musulmi ya zauna ya ce wai shi bai ga ayan da ya ce a so a manzon Allah ba daga bakar hannasi, kaga wannan ɗan iska ne. Ba gwara makahon ba. Summun bukumun umyun. To Imam Malik fa da muke yake magana nan yanzu, bai taba yawo da doki ko rakumi a garin Madina ba. Ya ce inda manzon Allah yake kwance ya taka shi da kofoto. Bai taba shiga anguwar manzon Allah da takalmi ba. Ya ce manzon Allah yana kwance in taka shi da takalmi. Abu Mansur ya zo ya shiga masallacin manzon Allah, yana zaune a gefe, sai ya ce masa, ya amirul mu'minina, la tarfa sautaka fi hazal masjid, kada ka kuskura ka daga muryanka a cikin wannan masallacin. Wa yake magana? Yana yi wa fa Abu Jafar al-Mansur, wanda yake shine amirul mu'minina na wannan zamani. Yace faqad addaba qaumun, Allah ya ladabtar da wasu a cikin wannan masallacin. Allah ya ce musu, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'di nan tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Wa madaha qaumun, ya yabi wasu jama'a, ya ce musu, innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum litaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Wa zamma qaumun, Allah ya zargi wasu jama'a a wannan gurin. Allah ya ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la ya'qilu. Abu Jafar al-Mansur ya ce na nusu ya Imam Malik, na fahimci abin da kake nufi. Ya ce to in na gama ziyara na, a astaqbilul kiblata ad'u, zan juya in kalli alkibla in yi addu'a, am astaqbilu Rasulallahi, ko zan juya in fuskanci manzan Allah in yi addu'a? Imam Ali bai ma ba shi amsa direct ba. Ya ce lima tasrifu wajhaka anhu. Zarge ma ya shi ma ya zarge shi. Ya ce dan me za ka juya fuskarka ga barin manzan Allah? Ya ce huwa wasilatuka. Manzan Allah da yake kwance ce shine sanin ka zuwa ga Allah. Ya ce ba kai Abu Jafar al-Mansur ba, wa huwa wasilatu abika Adamu.
Gaba ɗaya dungurungun babanka Annabi Adamu shi ma shi ne wasilarsa a ranar kiyama zuwa ga Allah. Ya ce istaqbilhu, ka fuskance shi, ka nemi cetonsa, ka nemi Allah ya yafe maka. Amma yau ɗan izala ka je ka saya ka fuskance ce maka kai kafiri ne, kai mushriki ne. To tun da wannan ba gonanku ba ne, ku bar mu mana. Ma'ana abin da sayyada alaika take nufi, in ma cutan ne ya sananta, in ya rangada mata yabon manzan Allah, to sai gani shehi ya yi motsi, zai ga alamu ya samu canji na nusuwa. Shi ne a ranar ciki take cewa ta rangada masa, amma dai ta ji jikin ya yi sanyi. Wannan shi ne ba take ba da labari, amma 'yan iska masharranta sai suka juya magana, saboda sun fi iya sharri a nan suka kware, sinannu la'anannu marasa albarka. To ga abin da Imam Malik ya ce, wa kana sayyidal qurra la nakadu nas'aluhu an hadisin abadan illa yabqa hatta narhabuhu. Yace wa amma Ja'far ibn Muhammad, amma shi Ja'far dan Muhammad, kana iza zukira inda kun nabiyya isfarra. Shi kuma Muhammadu dan Ja'far, in aka ambaci Annabi Muhammadu a wajensa, isfarra, sai gani ya zamanto yellow shar. Kai ka taba gani mutum yellow? Yellow shar yake zama, jikin launinsa gaba ɗaya canzuwa yake yi saboda soyayyar Annabi Muhammadu. Wa ma kana yuhaddisu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa ala taharati. Ba zai taba zantar da kai zancen manzon Allah ba sai yana da alwala. Haka Imam Malik ma yake. Imam Malik ba zai taba baka duk fata wanda ka zo ka tambaya zai baka ka wuce, amma in ka ce hadisi ne zai to jira ina zuwa. Zai shiga gida ya yi wanka, ya sa kaya mai kyau ko sabuwa dal, ya sa turare, ya naɗa rawani, ya zo ya zauna, sai an yi shiru an nusu sannan zai ba da hadisi. Wata rana yana karanta hadisi manzo Allah, kunama ya dinga saransa, amma bai yanke hadisi ba sai da ya karasa hadisi. Aka ga gaba ɗaya ya canja, aka ce yaya dai ya yi mai ina ji akwai wani kwarin da yake tawani. Da aka duba gaba ɗaya ya raga-raga da kafa. Wannan shine salafu sali a immatuna, wannan da su muke koyi. Ka bayan zancen ko? Wa kana Abdurrahman ibn Qasim yazkuru nabiyya fa yunzaru ila launihi ka annahu nuzifa minhu dammu. Idan yana ambatan manzon Allah, zaka ga launin jikinsa kai ka ce jini ne yake fita. Wa kad jaffa lisa, harshensa gaba ɗaya, bakinsa, harshensa gaba ɗaya ya bushe, fifan mihi haibatan minhu li rasul, saboda kwarjinin Annabi Muhammadu. Wannan su ne baka dubi yadda halin da suke shiga. Amma shi ɗan iska bai san in an shi a soyayya in ta motsa ana shiga hali ba, shi bai sani ba. Amma kuma zai yi karambani, ya yi ta zage-zage. To Allah na tuba, mutum ko da jiwani ya cika, ai ya cika da rahamar Ubangiji, da soyayyar manzon Allah ya cika fa. Eh, shi ne ko ba shi ba ne? Kuma mene a kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi? Ba ma so ne mu shiga wasu karatu. In muka shiga wasu karatun sai mun rikitar da kwakwalwar duniya ma ba su ba. To saboda haka bari mu tafi a hankali. Wa amma Amiru bunu Abdullahi, ya ce amma Amiru dan Abdullahi bunu Zubairu, kana iza zukira inda kun nabi, ya kasance in aka ambaci Annabi Muhammadu a wajensa, baka zai yi ta kuka, hatta la yabka fi ainihi dumu'un, hatta sai da hawaye sun, hatta hawaye za su kare a idonsa kwata-kwata, sai dai ka ji kawai gurnani, amma ruwan hawaye sun kare. Lala akwai ka taba gani dan izala an ambaci manzon Allah ya yi hawaye ko ya shiga shauki ko ya shiga jazaba? Ka taba gani? Ba za ka gani ba. To hanyar su dama ba a wanda yake cewa daga Bakara hannasi bai ga inda aka ce a so manzon Allah ba, to shi ya san ma me soyayyar.
Bai san shi ba. To su wayannan bayin Allah, in kana so ka rikitar da su, in kana so ka gane hankalinsu, to ka yabi manzan Allah. Za ka ga yanzu na halinsu ya canja. An fahimci zancen? Kai kana jin diwani, kai ka san wani gurin shayi lokacin ba a cikin hayyacinsa yake ba. Wa kaza Safwanu bin Sulaim, haka kuma Safwanu dan Sulaim, kana iza zukira nabiyyu baka fala yazalu yabki hatta yakumu nasu anhu wa yatrukuhu. Shi kuma wannan Safwanu dan Sulaim kana ya kasance iza zukiran nabi, in aka ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi a wajensa, baka zai yi ta kuka, zai yi ta kuka. Fala yazalu yabki, bai gushe ba yana ta kuka, hatta ya kumun nasu anhu, hatta mutane za su tashi su wase, wa ya turkuhu, a bar shi shi kadai yana ta kuka, yana ta kuka. To bai san halin ba, amma su ahlul mahabba su sun san wannan halin. A gane ko? Su kawai suka ji shuru, sai gani mutum ya yi shuru yana ta kuka. Ni na ga irinsu, ɗaya a Maiduguri, ɗaya a garin nan. Wallahi tallahi, a Maiduguri a injin katako nan, tsohon anguwan da na tashi, akwai wani dattijo kusa da injin katako ɗin. In na je maulidi, bilalazi, in na fara yabon manzon Allah, zai yi ta kuka, zai yi ta kuka har na gama karatun na tashi, wallahi ba zai daina kuka ba. So dewa za mu hadu da Modibo Daware, Allah ya jaddada masa rahama. In har ya kasance na gane shi, in na je zan ce a fara bashi, saboda in na fara karatun diwani, in ya fara kuka, akwai lokacin da wallahi bai iya cewa komai ba a maulidi. Akwai wani dattijo a hayin gadan nan, shi ma ba Fulatani, in na je na fara yabon manzon Allah, in ya dinga kuka har zan tashi in tafi, ba zai daina kukan ba. Haka soyayyan take, amma su ba su san da shi ba. Baka ji abin da Shehu Ibrahim ke cewa? Bakaitu wa afnaitu dumu'a famal buka siwa qalatun fil qalbi min kharqati shauqi. Baitin ya zo daidai kuwa? Bakaitu, shai ya ce na yi kuka, wa afnaitu dumu'a, na karasar da hawayen gaba ɗaya. Yace famal buka, wai shi me kuka tukun? Yace siwa halatun fil kalbi, wani hali ne da zuciya take shiga, min harkati shauki. Yace amma na wannan harkace ta shauki. Malam, kai baka kare ba, ango an daura masa aure ya fashe da kuka, yana kuka. Dala ba ku taba gani ba? Farin ciki ne ba ka goma gama. Kaga harka ce ta shauki. Wannan abin da muke magana, in baka jinsa na manzon Allah ko na Ubangiji, a na duniya ma wala sai gani fa ango an daura masa aure, ko a inda aka ce fatiya din, ko an kawo masa amarya, sai gani na rasa me yake sa shi kuka, sai gani ango ya fashe da kuka. To ka gane ko? Wannan harka ce ta soyayya. In baka da shi, kai ka tambayi ahlul mahabba, sun san da wannan magana. A na duniya ma ana shiga. Ka fahimci zancen ko? To saboda haka, a'a, su ba su santa ba kwata-kwata. A wayannan sinannu, ai inda sun dandana ko akan mace ce, to za su dan sallama wa ahlullahi. Ka fahimci zancen? To a kana iza zukira nabiyyu baka fala yazalu yabki hatta yakumu nasu anhu yatraku. Wa amsalu haula'i, kwatankwacin wayannan mutanen, kasirun, suna da yawa, ikhwatul iman. Wa haka za kana ashabu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'azzimunahu wa yuwakkirunahu. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna girmama manzon Allah, suna nauyaya shi. Fa wallahi, na rantse muku da Allah, ma tanahamar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tuhamatun Illa waqa'at fi kaffi rajulin minhu fadalaka biha wajhahu wa jildahu. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Kasa wannan in ba soyayya ba, ba abin da zai kawo shi, ba abin da zai kawo wannan. Manzon Allah ba zai taba kaki ba, oh top, sai dai a tafin sahabbai. Rige rige kowane sahabi yake yi dan kakin manzon Allah ya sauka a hannunsu. Idan ya sauka me suke yi? Fadalaka, sai su shafa wa fuskansu da jikinsu. Wannan duk duniya nan waye za ka ɗauki kakinsa ka sha ka mulmule jikinka da shi kamar mai? Akwai? To sahabbai da sun ga manzon Allah a mutum ne kamar su, wallahi tallahi ba za su ɗauki kakinsa su cuccu da jikinsu da shi ba. Sun san cewa ne Muhammadu ba mutum ne kamar su ba. Ka fahimci zancen? Aha, wai za amarahum, idan manzon Allah ya umurce su, ibtadaru amrahu, za su yi gaggawan cika abin da ya umurce su. Wai za tawadda, kuji, idan manzon Allah yana alwala, kadu yaktatiluna ala wudu'ihi. Idan manzon Allah yana alwala, kanu yaktatiluna, ko kuwa suke yi kiki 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 kiki, kowa yana so ne ya samu ruwan jikin manzon Allah ya taba jikinsa. Kowa ana kokuwa, ana gagar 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 ruwan da manzon Allah ya yi alwalan, Allah ya sa ko ɗigo ɗaya ko biyu ya taba kai ma jikinka, shikenan ka zo ka sha ba jikinka sai a yi sanyi. Ga yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Ka fahimci zancen? Wai za ta kallama habbadu aswatahum, idan manzon Allah yana magana suna saukar da muryoyinsu inda hu a wajen manzon Allah. Wa ma yuhidduna ilaihi nazara ta'aziman lahu, ba sa kura masa ido saboda girmama manzon Allah. Su kalli shi yasa in ka tambaye su diya ba su san siffar manzon Allah ba, ba sa iya ganin manzon Allah. Aha. Wala ya takallama sallallahu alaihi wasallam illa fi ma raja sawa. Manzo Allah ba zai magana ba sai dai abin da yake musu kaunan ladansa. Wai za ta kallama abraka julasa'ahu ka annama ala ru'usihim tayrun. Idan manzon Allah yana magana, sahabban nan gaba ɗaya sun kuyar da kansu, sun yi shiru, kai kace sun su ne a kansu. Abin da muke yin nan daga asali muka gada. Amma kai da yake Taimiyya ya koya maka rashin kunya, shi yasa duk kuna kallon kowa irin ku ne. Amma halin da muke ciki haka sahabbai suke ciki. Halin da muke ciki shine salafus salih suke ciki. Yanzu ga sahabban manzon Allah ina kamar ka ce sun su ne a kansu, ba sa motsi. Fa za sakata, lokacin da manzon Allah ya yi shiru, ta kallamu, a nan ne za su yi magana. La yatanaza'una indahu hadisa, ba sa jayayyan zance a wajensa. Wa man takallama indahu an satulahu, in wani mai na magana a gaban manzon Allah, to kowa zai yi shiru su ma, hatta ya burga, hatta sai ya gama zancensa kafin wani ya yi magana. Hadisuhum indahum hadisu awwalihim, in mutum ɗaya ya ce abu kaza, to sauran ma kuma sun amince. Wala kad kana sahabatu ridwanullahi alaihim da tabarrakuna bi rasul sallam wa asarihi. Sahabban manzon Allah sun kasance suna tabarruki da suna neman tabarrukin manzon Allah wa asarihi, da guraben manzon Allah sallam, fi hayatihi, a rayuwarsa, wa ba'da mamatihi, bayan yayi wafatin ma suna tabarruki da asarun manzon Allah. Wala zalal muslimuna ba'dahum ila yawmina hadha ala zalika. Har daga wancan lokacin har yau, in aka ce wannan butan manzon Allah ne ma, saka kama shi ka nemi tabarrukinsa, ya fi butan duk duniya. In aka ce wannan gidan manzon Allah ne, ya fi gidan su kowa, ka shiga ciki ka nemi tabarrukinsa. In aka ce wannan gashin manzon Allah ne, to ka nemi tabarrukinsa. Wannan shine ma'ana tun daga wancan lokacin har yau ba mu daina ba. In aka ce wannan wani abu ne daga jikin manzon Allah ko daga gidansa ko wani abun da ya shafe shi, to za a nemi aje a tabarrukinsa. Sahabbai suna yi kuma har yau, banda yan izala. An fahimci zancen? To wa jawazu hadha al-amru yu'rafu min fi nabi sallallahu alaihi wasallam, za a gane amsan wannan maganan daga aikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Faqad rawa Bukhari wa Muslim annahu sallallahu alaihi wasallam hina khalaqa fi hajjatul wada'i qassama sha'rahu baina ashabihi Ai liyatabarraku bihi la liyakuluhu. Manzon Allah, Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi, a hajji wada'i da ya aske kansa ya raba wa sahabbai. Me yasa ya raba ya ba su? Dan su yi tabarruki da shi ne, ba dan su cinye ba. Gashi ai ba nama ba ne. Manzon Allah ne da kansa ya raba musu gashinsa. Dan me? Dan su yi tabarruki. Waliyastashfa'u, dan su nemi albarkacin wal ilallahi da a wajen Allah da gashin manzon Allah, bima huwa minhu, da yake da abin da ya fito a jikinsa. Wa yataqarrabu bizalika ilaihi, suna neman kusanci zuwa ga Allah. Wannan kasamahu bainahum, manzon Allah ya raba musu gashinsa a tsakaninsu, liyakuna barakatan baqiyatun bainahum, dan albarkata wanzu a tsakaninsu, ko da bayanan a ce to ga gashin manzon Allah a tare da su, albarkan ya wanzu. An fahimci zancen? Aha, wata tazkiratun lahum, kuma zai zamanto musu abin tunani. In sun ɗauka sun ga gashi manzon Allah, to zai tuna musu da manzon Allah. Wa fi riwayatin Muslim an Anas bin Malik qala lamma rama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aljamrata wa nahara nusukahu wa halaka hawala khalika shaqquhu al-ayman. Manzon Allah lokacin da ya yi jifa, ya zo ya yi jifar jamra, wa nahara nusukahu, ya zo ya yanka nusukinsa, wa halaka, ya yi aski, na wala khalika shaqqahul ayman, ya ba da gefen kansa na dama, fa halakahu, sai aka aske shi. Summa ta'a Aba Talha Ansari, sai ya kira Aba Talha Ansari, fa atahu iyahu, ya ce to ungo wannan gashin. Farko daman aka aske, sai ya kira Abu Talha ya ce ungo gashin nan ka riƙe shi. Summa nawala shaqqal aisar, sai ya sake mika gefe na hagu, aka aske shi. Fakala ahlik, ya ce ka aske, ya fa halaka, sai ya aske shi. Fa ɓaku Abu Talha, sai ya sake mika wa Abu Talha. Ka ji abin da manzala ya ce, fakala iksimhu bainan nasi, ka raba su a tsakanin mutane, ka bai wa kowa sili ɗaya, sili biyu, sili ɗaya, sili biyu, sili ɗaya, sili biyu. Haka aka dinga rabawa a cikin a sahabbai a hajjul wada'i. Wa fi lafzin fawazza'ahu sha'aratan wa sha'arataini bainan nasi. A wani lafazin sai aka dinga ba da gashi ɗaya, wani sili ɗaya, wani sili biyu. Wafal aisar Ummu Sulaim, a wani abin nan din aka baiwa na daman Ummu Sulaim. Zada Ahmad fi riwayatin lahu litaj'alahu bi biha, dan ta sanya shi a cikin turarenta. Qala al ulama'u hadha al hadithu fihi fawaidun kasirun, minha at-tabarruku bi sharihi sallallahu alaihi wasallam wa jaza'u iktinaihi li tabarrukin. Wa akhraja Muslim wa Ahmad wal Bayhaqi an Anas. Malamai suka ce wannan hadisi akwai fa'idoji da yawa. Saboda me? Dan a yi tabarruki da gashin manzon Allah ne, shi yasa manzon Allah ya bayar. An Anas qala qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal hallaqu yahliquhu wa ataba bihi ashabuhu, fama yuriduna an taqa sha'ratan illa fi yadi rajul. Wa akhrajahu al-Bukhari. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisin daga Anas, yace na ga wanzami yana aske gashin manzon Allah, sahabban manzon Allah sun kewaye shi, fama yuriduna an taka asharatan illa fi yadda, ga ba gashi ɗaya da zai faɗo kasa sai dai a hannun sahabi. Ka fahimci zancen ko? To lokaci yayi, bari mu saya mu kara wannan. Kala lakar ra'aytu Rasul sallam wal khallaqu yahlikuhu. Mun faɗi wannan aiko yawa. An Usmanu wa akhraja Buhari, Imam Bukhari ya fito an Usman ibn Abdullahi ibn Wahab qala arsalani ahli ila Ummi Salamata zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam bi qadahin min ma'in fihi sha'arun min sha'arin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa kana idza asaba al-insanu aynun aw shay'un ba'asa ilaiha mihdabahu, wal muradu annahu kana idza kana man ishtaqa arsala al-ina ila Ummu Salama فتجعل فيه تلك الشعرات وتغسلها فيه وتعيده فيشربه صاحب الإناء أو يغتسل به استشفاء بها. To ga abin da sahabbai suke yi da gashin. Ummu Salma, Allah ya sa ita ma ta samu rabonta na gashin.
Tana ajiye da shi a cikin ma'adinanta. A birnin Madina duk wani mutum da rashin lafiya ya same shi, ko zazzaɓi ko wani abu ko maye ya kama shi, sai a ɗau, sai a zo da kwarya da ruwa, sai ta ciro gashin ta sa, in ya jike sai a je a baiwa wannan mutumin ya sha ko ya shafa jikinsa, take sai ya warke. Ka fahimci zancen? Wannan fa su waye suka kawo wannan hadisin? Imam Bukhari ne ya kawo fa. Ka fahimci zancen ko? Aha, fatasilu lahu barakatuha. Ikhwatul iman, hakaza kana halu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bayna sahabati, yu'azzimunahu wa yaktaduna bihi wa yuti'unahu wa yuhibbunahu aksara min anfusihim. Hakaza, wannan shine a halin manzon Allah a tsakanin sahabbansa, kuma sahabbai suna girmama shi, suna koyi da shi, kuma suna yi masa biyayya, kuma suna son sa aksara min anfusihim, fiye da rayukansu. Wa yatabarrakuna bihi, suna neman tabarrukin manzon Allah, wa bi asarihi, da guraben manzon Allah. Wa hakaza yanbagi an nakuna nahnu. To mu ma ya kamata mu zamanto kamar haka. Saboda haka malam, in kai baka da so, to ka bar masu soyayya in suka yi magana, ba yaren naka ba ne, kai baka da wannan zaukin, to kai shuru mana. Eh, wani dan iska da na gani, dan zani anguwa a Ghana, ya dinga cin mutunci. Kai, amma wannan matan ta faɗi gaskiya o, ya ta shayar da shehi diwani. Ya sha kuwa, ya sha kuwa. Kai ne baka san yanzu wannan baitin kadai idan da ya san meye a cikinsa: alim ma alal baharil muhiti wa tatruka sawaki ya la tujidi zama'an liman shaka fa'ani Rasulallahi taha Muhammadan Abal Qasim al hadi liman katta wakada habaka ilahul arshi wasil fadlihi. A gurin ne fa yake cewa, shai yake cewa fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka. Yace na mallaka wa manzon Allah, fa mallaktuhu zati, na mallaka masa zati na, wa ruhi da ruhi, kai wa nafsaha, hadda ran gaba ɗaya na ba manzon Allah, wa ahali da alaye na, wa auladi da ƴaƴana, kai wa man bi tamassaka, duk wanda yake ruko da ni na danka wa manzon Allah. Mu duk yanzu a property ne na manzon Allah. Duk kayan manzon Allah ya riga ya danka mu ga manzon Allah. Ya ce alimma, ku sauka mana ku biyu, alal baharil muhiti, a bisa kogin nan tumbasasse kewayayye majiyin kumfa, wata turuka, ya ce ka rabu da sawakiya, ƙananan koromu wanda ba za su kosar da kai ba. Ana maganan ga teku, me za ka yi da kuma ruwan kofi ko ruwan kurba ɗaya? Shine ce fa'ani habiballahi taha Muhammadu. To yanzu wanda yake jin wannan maganan, kai ka san me yake ji a wannan lokacin? Yanzu ka duba dai yanzu diwani da abin da ishirin da ake karanta masa, maganan yake ji, yana kuka, yana hawaye. To wannan shine abin da sai da alaika take nufi. In ma na ga halin shehi ya canza, sai in karanta wa shehi diwani, sai in ga duk halin da yake ciki sai ya dawo hali normal. In bai son cin abinci ma, in na karanta masa ya ce zai ci. In bai so ya sha ma, in na karanta. To haka halin bayin Allah. To Allah ya sa mu dace. Duniya da mun zo mun haɗu da masiyata, sai dai haƙuri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.